شيء يسرني في اغترابي، أي عيد وأنت عني بعيد، لك أشتاق يا أبي كل حين، لكن الشوق يوم عيدي يزيد. يعتريني الأسى ويجتاح نفسي، كلما عاد بالمسرات عيد، كلما عاد يبهج النفس عيد. قلت يا ليت دونه لا تعود.
أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya wa musulmi. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a 1444, wadda ya daidai da 9 ga watan 4 miladiya shekara ta 2023. Kafin mu je tafsirinmu da muka saba a kowane rana daidai wannan lokaci, akwai 'yan wasu bayanai da na yi a daidai karatunmu na bayan la'asar wadda ya kamata saboda muhimmancinsu ya kamata in maimaita su a yanzu. Da farko na yi magana cewan malamai na sunna akwai aiki a kansu, lura da cewan wannan matsala da ta taso a sakamakon wata magana da na yi wadda yana cikin bayani akan abin da ya shafi tauhidi da aƙida na furta ta duniya ta ɗauki ca duniyar musulmi. To wani abin da aka dinga ja ja kansa, wannan maganar tauhidi ɗin, wani ma fa wannan tauhidin ɗin ma da na yi magana kai, hatta kafirai a zamanin manzo Allah fa sun yarda da wannan tauhidin. Kafirai fa sun yarda da shi. To ya aka yi a yau musulmi wanda yana ce kansa musulmi ne yana sallah bai yarda da shi ba? Domin duk wannan tauhidi ɗin bai fita cikin tauhidin rububiyya ba, ba je uluhiyya ba. A ce kafirai waɗanda ba sa sallah su yarda da tauhidin rububiyya, amma musulmi yau don lalacewa bai yarda da shi ba. Tauhidin rububiyya ba shine cewa ka yarda mai kashewa, mai rayawa Allah ne, mai bayarwa, mai hanawa Allah ne, mai saukar da ruwa Allah ne, mai talartawa, mai azurtawa Allah ne. In ka shiga musiba mai yaye maka Allah ne. Kafirai ma Allah sun yarda da wani zamanin manzon Allah. Abinda ba su yarda da shi ba kawai shine su bauta ma Allah shi kadai. Amma duk kafirin da ka tambaye shi wa halicce ka, sai ce Allah ne. Bai yarda gunki ne halicce shi ba. Wa yake baka tuwo? Zai ce Allah ne. Wa yake saukar da ruwa? Allah ne. Allah ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Allah ya ce manzo Allah da zaka tambayi kafirai na zamaninka, man khalaqa as-samawati wal arda, shin sama da ƙasa kan waye halitta?
Allah ce la yaqulunna, wala ce Allah ne. Ya ce Allah ne. Kenan sun yadda Allah shi ke halitta. Idan musiba ta same su suka ga haza, wa suke kira? Allah kaɗai suke kira. Wa iza rakibu fil fulki.
وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Allah ya ce kafirai in sun shiga jirgin ruwa, iza rakibu fil fulki, in sun shiga jirgin ruwa lokacin iskan teku ta taso, jirgin yana tangal-tangal dai nutse, da'awallaha mukhlisina lahu ad-dina. Me ma'anar da'awallaha mukhlisina? Allah kaɗai da su kira, ba sa kiran gumakansu, ba sa kiran kowa, sun tabbatar a lokacin ba mai tserar da su sai Allah. Kafirai ne ba. Allah ce falamma najahum ila albar, idan Allah ya tserar da su ba su nutse ba, suka je kan tudu suka fitar cikin ruwan, idahum yushrikun, a lokacin ne ba suke shirkan su, a lokacin suke koma wajen allolin su, gumakansu. Amma lokacin suka ga haza, suka ga mutuwa, ba sa kiran kowa sai Allah. Amma yau ya da mai sallah musiba ta same shi kuma ya kira wani ba Allah ba. To kenan gara kafuran zamanin can ma da musulman yau yanzu. To an kafuran da can sun ga haza sun kira Allah shi kadai, mai dungure yau kuma in ya ga zo faɗuwa ya ce shehu, ko ya ga musiba ce shehu, ko ya ce manzon Allah, ce ya Rasulullah. Ai gara kafiran da can da masu sallan yanzu. Kenan kafiran da ma sun fi waɗannan masu dunguren sanin Allah, tunda sun shiga uwar bari, ba sa kiran kowa sai Allah. Manzo Allah a zamanin sasa wani kafiri daidai jikin ga manzo Allah ke masa tambaya, alloli nawa kake bautawa? Alloli nawa? Yace bakwai. Bakwai, eh, a ina suke? Yace ɗaya a sama, shida a ƙasa. Ɗaya a sama, shida ba shine bakwai ba. Yace to in ka shiga uwar bari wa kake kira? Yace na sama. Wala abin da ya faɗa kenan. Har ma manzo Allah ce masa to ka watsar da shida din na ƙasa mana, ka riƙe ɗaya na saman. Bai hu maka ba? Ka watsar da shida din na ƙasa, ka riƙe ɗaya na sama, shine Allah. Wannan ba kafiri ne ba. Amma yau mai sallah ka ce masa ka bar kowa ka koma ga Allah, wai har ƙasa ne, wai har surutu ake ta yi. To wannan matsalan ɗazu na tattauna ta, na ce waɗanda suke wannan magana da ƙunƙuni da cewa ba a yi daidai ba, wallahi tallahi 'yan ɗariƙu ne, 'yan bidiyan 'yan ɗariƙu ne, kuma aƙidarsu ce aka taɓa, kuma aƙidarsu haka take. Amma suka munafurci mutane suka ƙi su bayyana ta ƙarara, amma wallahi hakika haka take. Dalili na ce ɗan anti, ɗan Tijjaniya, ɗan faila mai bin Ibrahim Inyas, ɗan Nasarawa State, ɗan Awai, ai yayi comment akan wannan matsala ta Bauchin. Abin dan saka muku da ku ji muryarsa, yake cewa su ba suna buƙatan jihar da malamin ya fito ba kenan, yana nufin jihar Bauchi, cewa aje ba kai karan wannan malami kotu ko aje wajen shari'a commission a kure shi. Yace a ko an kure shi ma magoya ba sa ci gaba da wannan aƙida. Yace mu abin da muke so, wannan malamin ai hijabi ne ya samu, bai san Allah ba. Hijabi ya samu, wato ni ke na samu hijabi ne, ni mahajubi ne. Ka san a wajen su ba aka ce maka mahajubi wanda bai san Allah ba. Yace hijabi ya samu, duhu ya samu, ya kamata a haska masa ya san waye Allah, a samu ma'arufai arifuna rijal, same su su haska masa ya gano hanyar haskawan. Kuma ya ce abu a samu tsari a shigar da shi cikin makarantu, ya zama kamar syllabus, ana karantar da wannan tsari ɗin, a koya wa yara su taso da shi.
Duhu ne, sai an samu hasken da zai haska shi. In aka haska to sai abin ya zauna. Ya ce shi fa yana magana wai yanzu ni kenan fa, wai yana magana cewa wai akwai bambanci ma tsakanin Annabi Muhammadu da Allah. Ya ce mu da muka kai cewa komai ma Allah ne. Kaga abin da dan antina ya faɗa? Bari in saka muku shi ku ji tukunna kafin mu ƙarisa. Shi abin da yake cewa ba, yake cewa wai ni fa yanzu ni, yana magana kaina ne, wai fa yanzu ni ina son wayan rarrabe tsakanin Allah da Annabi Muhammadu cewa akwai bambanci. Su ba sun wuce wannan, su suna magana ma ba ma maganan rarrabe Allah da Annabi mane, kowa ma Allah ne. Za ku ji muryarsa. Kun ga abin da ya faɗa nan? Wallahi haka yake a ɗariƙan Tijjaniya a faila. Ɗan anti wannan shine asalin ɗan Tijjaniya na gaskiya. Kaga sun rasar jarima, wallahi munafurtar mutane suke. Haka aƙidar take, manzon Allah ma Allah ne. Sai za ka ga sun yi ca. Kaga abin da ɗan anti ne ya faɗa? Wallahi duk ɗan Tijjaniya da bai gaya maka haka ba, wallahi yana munafurtan ka ne, haka yake. Ɓoye sirri kawai suke, amma haka yake a haƙiƙa. Cewan manzon Allah ma Allah ne, kowa ma Allah ne. To sai saka ga da na ce ba a kiran manzon Allah ko shi ba na neman taimakonsa, to aƙidar su na taɓa, ba aƙidar musulunci ba. Amma aƙidar musulunci abinda na faɗa haka yake. Ga littafi na zo, ga gashi nan, ga fatoyi ne na malaman Saudiya ga Arabia ga baki ɗaya. Bari nan wanda kuke zuwa aikin hajji kuke bin su sallah, duk aƙidar su kenan. Bari nan ka karanta muku za ku ji. Za ku ji. Bari ku ji dan antin, bari saka muku ji muryarsa.
Ba muna kira ga gwamnatin jihar wannan mutumin bane ta zo ta sa a yi wata muƙabala ko ni ba wannan bane. Ni ina kira ga shugabanninmu na 'yan dariƙa su yarda a mayar da maganar ma'arifa, sanin Allah, topic, a kawo maudu'insa, wato a kawo subject ɗinsa a cikin makarantunmu, ko kuma a ƙirƙiro makarantun da suke ɗauke da wannan tsarin kawai, a samo masana Allah su yi tsari daidai da wannan zamanin, a fara bayani. Don wannan tsantsan rashin sanin Allah ne, hijabi ce ta sa yake ganin kamar Allah daban ne, manzan Allah daban. Mu a yanzu mun kai muna magana ne fa akan matsayin komai Allah ne. Shi kuma yanzu yana ƙoƙarin ma ya raba manzan Allah da Allah.
Kun ji shi ko? Kun ji shi ba? Su yace su a matsayin su ba sun kai fa komai Allah ne. Shi yanzu yana so ya raba manzon Allah ma da Allah ne. Kun ga wannan abin da ya faɗa? Wallahi littafin Tijjani haka yake. Haka yake. Wallahi haka yake. Duk ɗan Tijjaniyan da bai gaya maka haka ba, wallahi munafiki ne, munafurtan ka yake. Aqidar haka take. Sai sa wannan ciyaman na shari'a ɗin nan na Bauchi da yazo yake cewa wai an yi ta kawo musu koke-koke akan abin da wai ni na faɗa, wallahi ƙarya yake. Wanda suka musu koke-koken yan Tijjaniya ne, ba wani ahlus sunna ɗaya tak da ya kai mishi, su ne, wallahi su ne. Kuma su aqidar su ne suka kawo, sun ji an taɓa ta, aqidar su ne, sun yi tasribi ne cikin mutane shine. Da haka abinda dan anti ne faɗa, wallahi tallahi haka ɗariƙar Tijjaniya take, haka take. Annabi Muhammadu Allah ne, yadda ake roƙon Allah shi ma ana roƙonsa. Allah haka take. Yace ba ku ji abin da ya faɗa ba? Yace muka yanzu a wurin ai komai ma Allah ne. Da haka ni ma da ban yadda cewa komai Allah bane, annabi da Allah ba, ni mahajubi ne. A samu ƴan ma'arifa su ganar da ni. Alil ma'arifa su ganar da ni. Na ga ce muƙabala ba za ta warware wannan abun ba. Ina cikin duhu ne sai an samu hasken da dai haska mini. Ƙarshe da ya ci gaba kaza mun da ya ce sai ja wannan aya, qad ja'akum nurun minallahi.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
wa kitabun Yace ba dan an ce wa kitabun mubin ba sai mu ce menene? Sai mu ce ko Qur'ani ne ko wani abu. Yace to amma wa kitabun ya nuna cewa manzon Allah ne, wato haske, manzon Allah kenan haske ne.
To tunda manzo Allah haske ne, Allah ma haske ne. To hasken akwai bambanci ne? Aka suke tafiya. Manzon Allah haske ne, Allah haske ne, to hasken akwai bambanci? Ba bambanci. Allahu nuru samawati, karanta sai da ya jawo ta shi ma.
الله نور السماوات والأرض.
To kaji, Allah shine hasken sama da ƙasa. Allah shine hasken sama da ƙasa. Manzo Allah kuma shi ma haske ne yake, shi ma hasken sama da ƙasa. Don haka hasken ba bambanci. Wannan kafurcin wallahi shine aqidan yan faida. Kuma duk littafin sun ka duba ka samu wannan. Amma dai akwai katimus sirri, akwai ɓoye sirri, yasa ba su fitowa ƙarara su faɗa. Sai ce maka a abin da dariƙa ta kumsa abu uku ne: salatin annabi, hailala, istighfari. Amma wannan kafurcin ba a gaya mutane. Yanzu mun zo mun faɗa shine kuma suka yi ca tsiyar da suka yi, sai suka ɓoye abin, sai suka jawo ahli sunna da waɗansu wanda su gane abin ba don su taya su kare aƙidarsu. To amma taimakon da Allah ya yi, Allah shi ke bayyana gaskiya. Taimakon da Allah ya yi, waɗanda suka so su yi amfani da su wajen kare mummunan aƙidan, a ƙarshe sai suka gane. Kun san sun yi ƙoƙarin su amfani da ƙungiyar Izala duka biyu ɗin, da ta Kaduna da ta me da ta Jos ɗin, duk sun so su yi amfani da su don a kashe wannan da'awar, don a rusa wannan masallacin, saboda ana taɓa kafircin da suke yi. Ko gaba ne? To ƙarshe ai na ga letan da Izala ta tura musu. Wane ni jiya ne ma na ganta, da bayan an tayi daga karatu jiya na ganta na nan Bauchi. Suka nuna suka ce a'a, su wannan tattauna da yi muƙabala da yi ba hannunsu a ciki. Su abin da aka faɗa ɗin na aƙida ce, kuma su aƙidarsu ne su ma wannan. Su ma na Jos, Malam Tsan Suleiman Ningi shi ma haka ya faɗa. To yanzu abin da suke yaɗawa wai Izala ta munafurce su. Su da wa munafukan, su da wa munafukan, wai Izala ta munafurce su. Ku da kuka shigo ta ƙasa kuka nemi ku mamaye su, su yi muku aiki, saboda ce ayi haɗaka ne aka yi, har ƴan uwansa ma ƴan Izala su ma sun goyi baya, haka ba suka so a yi. Ta yanzu ne zai ce wa ƴan Izala munafukai ne. A'a, mutum ne fa ya biyo ta baya, ta bayanka da itace, zai kuma maka ya kai aka yi ganshe kauce ce, wani kafa munafurce ni. Wai da na gan shi na kauce na wai haka ma munafurci ne. To shi da ya zo da bayana ta itace yake so ya kashe ni, shi ko me yi? Shi ko me yi? Wannan fa shine abin da ya fita in kun gane misali na. Mutum ya ɗauko itace ta baya na yana ƙoƙari ya buga mun, da na gan shi haka yana haka, sai ce ni munafiki ne. To ana wanda ya sulado ta bayana da itace yana so ya kashe ni, shi bai zo munafiki ba, ni da na gashi na kauce ni ne munafiki. To zo Izala, wai Izala wai munafukai ne. Eh, su a wurin su Izala ta rusa kanta da kanta. Izala kan me ta farkon da'awarta akan me ta kafu? Wallahi tauhidi ne. Dan hatta a constitution din su ce menene? La da'ata lima makhluqin fi ma'siyatillahi, la ma'budu bi haqqin illa Allah. Suka ɗauki takwabin Saudiya suka saka. Da wannan ne ba a ƙasar naka dinga zagin Izala, ana ci musu mutunci, ana jifan su, a mutum ya sayi nono ne, ya biya uwarsa ne, a ya mutu ne, an gan shi da kan jaki ne, a bunsuru mai jege mu iska ne, duk aka dinga yi saboda darajar tauhidi. Allah ya kare su. To yanzu kuma shine ake son a sauka daga kan wannan doron, saboda tafiya ta yi tafiya, ko ba ka ba ne? Kun ga ranar da ya rage washe gare da a yi muƙabala ranar Juma'a, billahi allazi la ilaha illa akwai mutane ɗarurruka da suka sanar da ni suka ce wallahi malam da an yi muƙabalan nan da Izala ta je, suka ce wallahi da mun bar Izala har abada, don an sauka da kan abin da aka kira mu. Ta Allah da iko ba a yi muƙabalar ba, ba su kuma goyi baya ba, duk ba su goyi baya ba. To sai 'yan bidiya suka ji kunya 'yan ɗariƙu, to shine suke ta Maganganu suna zagi, suna wa 'yan munafurce su. Ba haɗa kai aka rusa ni ba. In aka haɗa kai aka rusa ni kuma su zo ɗaya bayan ɗaya su ma waɗancan ɗin su rusa su. Ai makircin kenan. Ta zaki ne, ai dabbobin daji suna kallon zaki ya cinye wannan, ce ba ruwansu, ya zo ya cinye wannan, ce ba ruwansu, cinye wannan, ba ruwansu, har a zo na ƙarshe zaki ya cinye shi. Amma da farko na zaki ɗin nan da ya taso, da dabbobin gaba ɗaya sun haɗu, su kuma sun gama da shi, kaga da duk sun tsira. Ta amma sun bashi shi kada. To abin da aka so yi wa abin nan kenan. Alhamdulillahi, sai kaga malamai na ko'ina da na izala da wadda ma ba izala ma da salafiya, duk aka haɗu aka zo nan don aka kare wannan akida din. Magana ta kare, ya zama sanadiyan haɗin kai ma. Yanzu duba, ka duba Babba Hotoro, irin maganganun da ya a kaina, amma da sai ga mu gashi na cewa malam kai haƙuri, ma ce kai haƙuri, an wuce wannan. Ka duba abin da ke tsakanin Asadus Sunna da Murtala Asada, sai ga suna runguman juna suna ce komai ya wuce. Duba tsaka abin da ke tsakanin Malam Musa Lukuwa da Malam Aliyu Mai Kwano, sai aka rungumi juna aka ce komai ya wuce. Ka duba abin da ke tsakanin Alkanawi da shi da abin Abu Abdullahi As-Salafi wanda ya karatu kusan na ƙarshe ɗin nan, ai dabara ne na dinga hada su gabi ba gani ba ne. Bibi biyu wanda ake ganin wannan yana da matsala da wannan, haka kuma duk aka kowa ya koma zuciyarsa garau. To wannan ya bata ma yan bid'a rai. Yawwa, sun san cewa ba za su iya amfani da wani ahli sunna kuma a rusa sunna bayan sun san haka, amma da a wautarsu a haukarsu sun ɗauka haka dai yiwu, saboda an yi maja a Kano. Ai ka san hoton Kano suka ɗauko suka lafta min da ke azzalumai ne. Wai da ni da Abdul Jabbar ya ɓaci manzon Allah, ni ma na ɓaci manzon Allah. Ai to ga bambancin a taƙaice, bambancin da Abdul Jabbar ba dan azzalumai ba ne. Na ce maka ni matsala da na faɗe ta, ka shiga kawai kai gogulin, ko na turanci ko na larabci, na kowane yare ko na Hausa, ka shiga kai tambaya ka ce shin ya halatta in musiba ta sa mutum ya nemi taimakon manzon Allah ko wani? Kawai shi kenan za ka samu amsa. Duk amsa da ya baka bai halatta ba. To ai ka ga magana akwai hujja. Magana Abdul Jabbar, ka gaya min inda zan buga a Google in samo inda za a ce wa manzon Allah taure ko bunsuru ko mai kwacen mata. Ka samu wannan a littafi na addini? Wala ko a na Yahudanci ba za ka samu wannan ba. A riƙa ce masa ba ma guje mai kwacen mace. Haba, in ba azzalumai ba kuma ku ce wai da ni da shi wai ɗaya ne, bari a yi taron dangi. Abdul Jabbar suna annabi yake karewa? Abdul Jabbar ya ma san sunnan? Shi wa bundun bundun yake tsakanin Shi'a da Qadiriyya, ko ba kai ba ne? Min nari ila nari, min nari ila nari, min ad-dalalati ila ad-dalalati. Wai Tijani Asamawi kun shigo? Wai Tijani Asamawi kun san shi ce yana Tijjaniya, he bari ya koma Shi'a, sai ce wasu mata dai to ya shirya a nace sun ma dalalta dai daga bata zuwa bata. Dan Tijjaniya ne fa, wai ya tuba ya koma Shi'a, sai littafi Then I Was Guide, suna littafin kenan. Su mata wai ya shirya, na ce cip, ya bar bata ya koma bata, wai kuma wai ya shirya. To Abdul Jabbar duk damuwarsa fa daga Kadiriya yake karewa sufanci sai Shi'a. Yi ba haka ne? To ni dan Shi'a ne? Ni dan Tijjaniya ne? Kai ina ma da wata ƙungiya a duniya nan wadda nake binta? Ni fa magana nake Qur'ani, hadisi, Allah, manzon Allah. Shekara nawa nake karantarwa bayan wannan? Kun taba ji wani abu? Na taba ce ku bi Ibn Taymiyya? Na taba ce muku ko Abdul Wahab? In ce nan nake ce muku su ma sun yi kuskure ba ruwanmu da su, ba su ba mu ɗauke su kamar shehunai ba.
To wannan ne za a ce wai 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 ya zagi manzon Allah, wai ya yi su'ul adabi. A'a, Allah ya isar mana ai. Ai Allah ya riga isar. Ai ya isar. Ai ya isar. Me yasa suka janye muƙabalan? Ai isarwan Allah ne. Allah ne ya nuna shi in ka duk wanda ya dogara ga Allah, wallahi Allah ya ishe shi.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
Allah ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi gaizihim lam yanalu khaira. Kafirai da suka yi ƙungiya suka haɗu don su karya manzon Allah, Allah ya watsa su, ya wargaza su. Ya Allah ce sun ba to
وكفى الله المؤمنين القتال.
Allah shi ya isar da mu'mine a yaƙi din, ya karɓi faɗan.
وكان الله قويا.
Da ka ja gaba ɗaya kawai. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya ce ya mai da kafirai kowa ya koma gida da baƙin ciki da damuwa saboda ya samu daman rusa manzon Allah ba. To wannan ma abin da ya faru kenan. Wallahi abin da ya faru kenan. To sai dai baƙin ciki ya kashe ku. Wannan da'awan da ta ci gaba insha Allahu. Aba man aba sha'a man sha'a, aba man aba sha'a man sha'a, aba man aba sha'a man sha'a. Mutu bi gaizikum, mutu bi gaizikum, ku mutu da bakin ciki. Ai wallahi ku mutu da bakin ciki. So duk wanda ya ce wai matsala ta da Abdul Jabbar ɗaya ce, wallahi azzalumi ne. Sai yasa Baba Impossible, tsohon kwamishina na Regional Affairs na Kano, azzalumi ne, azzalumi ne baki. Alhamdulillah, sai sa mutanen Kano ma masana suna suka dinga mayar masa da raddi. Har wani mutumi daga Nijar shi ma ya rankwashi kansa, ya rankwasa, ya ce jahili ne, bakin jahili ne, bai ma san addini ba. Allah haka ne abin da ya faru kenan. Ka san shine dan rashin kunya shi fara fitowa ya ce ayi haɗaka, shi ya fara saboda ɗan Tijjaniya ne. Shi ne fa ya ce wai kazar gidansu ma yar Tijjaniya ne, ko ba kai ba shi ba impossible da aka yi fada. Kaji mai matsiyaci da ƙarya. Ina ruwan kaza da addini har ta zama yar Tijjaniya? Wai kazar gidansu ba yar Tijjaniya ce. Yana nan, ku je ku da ku hau YouTube da ku gani, wallahi da bakin sai faɗa. To bari sake saka muku dan anti ku ji shi. Bari sake saka muku, bari sake saka muku, bari sake saka muku shi.
Rikicin ba wani Allah makarantun da suke ɗauke da wannan tsarin kawai a samo masana Allah su yi tsari daidai da wannan zamanin a fara bayani. Don wannan tsantsan rashin sanin Allah ne, hijabi ce ta sa yake ganin kamar Allah daban ne, manzan Allah daban. Mu a yanzu mun kai muna magana ne fa akan matsayin komai Allah ne. Shi kuma yanzu yana ƙoƙarin ma ya raba manzan Allah da Allah. La ilaha illallah, kaga nisa ta yi nisa. Ku gane wannan rikicin ba wai shi za ku tunkara ba, duhun da ta sa shi ya faɗi haka ne, ita ce ya kamata a haskaka. Ku daina tunanin aiki ne wanda mukabala zai kai ƙarshen sa, ban ji haka ba.
A taƙaice kun ji abin da ya faɗa ce? Kun ji ko ba ku ji ba? Ya ce ni ma ina cikin duhu ne, wai ina ƙoƙarin rarrabe tsakanin Allah da manzon Allah. Ya ce su da sun kai komai ma Allah ne, don haka dole a samu tsarin da aka karantar da mutane wannan cewa komai Allah ne, Annabi Muhammad shi ma Allah ne. Gashi da ransa, gashi na rasa, shi ya faɗa. Kuma ina jin a tafsirinsa dai ba na jiya yayi, tafsirinsa na jiya yayi, tafsirinsa na jiya, har yana ba da haƙuri an bata musu lokaci. To kaji yasa na ce muku ɗan anti haƙiƙanin ɗan Tijjaniya ne, shi bai munafurci, bai san taƙiya ba, yadda take haka ya fito da ita. Ka san a gaba ma abin da ya ce? Ya ce littafan nan da daɗewa an ɓoye su, yana magana da 'yan tijjaniyansu ne. Ya ce da yawa kun ɓoye mana su, yanzu gashi sun je hannun 'yan izala, sun je hannun 'yan izala suna fitowa su karanta. Da tuntunin kun ba mu, mu ya kamata mu fito mu karanta. To yanzu gashi ana sayarwa a kasuwa. Don haka to tunda ana sayarwa a kasuwa ya je wajen 'yan izala, to yanzu mu fito kawai mu bayyana mu ma karara. Sai yasa shi ya fito ya bayyana. Ko gane ba ne, shi ma fito ya bayyana. Yanzu yana kira ga sauran shehunai ne su daina ɓoyewa. Ah, Ya ce sai an shekara 3 a bayyana aƙida ɗaya. Yanzu ba yanzu a sake sabon salo, a baje ta kawai a faifayi. A Kano lokacin da ake wani maulidi, a kuntina wannan Inyas ɗin nan da Abdul Inyas da ya ce mazala in ya fito da kabarinsa masu tattake, me ya faɗa? Ya ce shehunai idan ku kuna jin tsoron faɗa, ba kai faɗa ba? Ya ce in kuna jin tsoron faɗa to tsofaffi ku ba mu baya, mu ba ma jin kunyan kuwa, mu da mu faɗi fito mu faɗa yadda abin yake. Abin da ya faɗa kenan. Kaga maganan Abdul Inyas da na ɗan anti wallahi ta ɗaya ne take, kuma haka take. Za a ce muku ɗan anti ba munafiki bane, wallahi ba munafiki bane, shine tsantsan ɗan faida ɗan Tijjaniya na hakika, don abin da yake ba za ka samu a littafi shi. Amma mutum ya zo ya ce maka wai a ɗariƙa abuku kawai ta kumsa bayan salatin annabi da istighfari da menene da hailala ila lallahu. A wannan duk wanda ya ga maka wannan munafiki ne, ƙarya yake, wallahi munafiki ne, ba gaskiya ya ga maka ba. Ba shine abin da ɗariƙa Tijjaniya ta amsa ba, ba shi bane. Yawwa, ba shi bane. Yawwa, a cewan salatu ta fi Qur'ani sau 6,000, me yasa ka ɓoye? Me yasa ka ɓoye? Wanda kuma shine ginshikin Tijjaniya, in babu salatul fati babu ita, ko akwai ta? Cewan Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ƙarara da rana ƙarara ba hijabi ba, manzon Allah ya mutu shekara 1150 ko da ɗari da kusan 200 ba. Me yasa ba sa bayyana mutane wanda su kawo dalili a kai? Ai yana ciki shi ma. Don yawan ka ɗauki wannan aƙida cewa Shehu Tijjani bai haɗu da manzon Allah ba, to babu Tijjani a duniya. Domin duk ƙaryan akan wannan aka ɗora shi. Duk ƙaryan akan cewa Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah ƙarara, ya ƙazatar lama nama, ya bashi Tijjani, ya bashi salatul fati. Yau mace shi koma kanta kai. To in aka ce ba su haɗu ba fa, an war babu. Ai an yi hira da wannan Tijjaniya, Dr. Wane ne kun ji shi, ya ce shi a ya yarda Shehu Tijjani ya ga manzon Allah bayan manzon Allah ya rasu, amma ba zai iya kare wannan a ilmance ba. Ko ba kai faɗa ba ne? Ya ce bai sai da zai iya karewa a ilmance gamsar da cewan bayan manzon Allah ya rasu shekara 1000 da wani an gan shi karara, ya ce ba zai iya karewa, amma kuma ya yarda. Abinda ba ka iya karewa ba ka yarda? To gaji. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Akwai sanarwar da na yi nake son maimaita ta yanzu. Wallahi mu yi godiya ma Allah. Wannan wani fatahi ne wadda ba ma zato ba ma tsammani. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Haka ne? Kazafin da aka yi wa Aisha, Allah ya ce ku mu'mini kar ku ɗauke shi sharri ne, alheri ne. Sai kuma ya zama alheri. Daga na aka samu hukuncin jifa wanda ya maka kazafi a jefe shi, a menene, a masa bulala 80. Kaga sanadiyan wannan kasafin da aka yi mata ne. To yanzu ka duba yadda haɗin kai a tsakanin mu sanadin wannan sharrin ya zama alheri. To sanarwar da nake so in muku yanzu, akwai shugaban ahlus sunna na Europe gabaki ɗaya, na ƙasashen Turawa gabaki ɗaya. Mun yi magana da shi baki da baki, zai hawo jirgin sama da iyalansa za su zo Bauchi. Za su zo Bauchi. Za a yi shi nan live duk duniya ta gani. Cewa a nuna wa mutanen duniya duk inda ahlus sunna suke ɗaya suke akan aƙida, ba bambanci. Wani zindiki bai sai amfani da mu don ya kafa wata mummunar aƙidarsa ba. Kuma radda dai zo abin ne Anas Taufiq shi ma daga Ghana dai hawo jirgi za su zo rana ɗaya za su haɗu a nan insha Allah a Bauchi. Kaga Bauchi ta zama santa na sunna, Bauchi ta zama santa na tajdidi. Santa na tajdidi. Yawa. Ni dai duba, ni dai ban ce muku ni mujaddadi bane, amma Bauchi ta zama santa na menene, na tajdidi. Bauchi wallahi Malam Abdallah, Sheikh Adam Abdallah da ya zo nan, wallahi ya bugo mai ya ce malam ina son ka dan Allah. Ya ce wallahi malam na yi fata a ce ina Bauchi kusa da kai ma yanzu ne. Kaga yanzu mutane har sha'awan Bauchi suke yi saboda menene? Saboda addini.
Wallahi mu yi godiya ma Allah. Kun san dama Bauchi, wallahi Bauchi garin addini ne. Wallahi in ba dan Bauchi garin addini ba, wallahi kagar asul jarima da ya kashe Bauchi. Wallahi da ya kashe ta. Da banda bautan kabarurruka da kiran shehunai, wala da ba abin da za a yi. Amma gashi yana garin kaman baya nan. Kai sai ka je Kano ne ma a ce maka kana tare kai daga Bauchi kake, eh kai wai dai rungume kai kuma ka ja ba ka ce waye shi to? Waye shi? Mu ma Bauchi bai dame mu ba. Wallahi wallahi amina wannan izza na sunna ne, izza na tauhidi ne ya rufe shi. Kaga Bauchi mu gode ma Allah. Wala kuma duk malaman da suka zo abin da suke cewa wala suka galle ku sun ga addini. Ka san abin da yasa kowane yaro da gemunsa. Kowane yaro da gemunsa. To yanzu dubi shi Baba Impossible wanda har yake ci a hukunta ne, sunnan gemu kawai ta gagare shi. Sunnan gemu kawai fa ta gagare shi, wai kuma shine masoyin annabi. Alhali son annabi ittiba'u sunnatihi, bin sunnan manzo Allah shine son sa. To ka aske gemu kuma ka fito kana cewa kai ai manzo Allah red line ne. Ka tsallaka ka shallake gemu wannan ya gagare ka a habarka, gemu wannan ya gagare ka sai bokanci. Kuma kai da aka zo ka ce wai kai mai son annabi ne an taba shi. A an taba Tijjaniya dai kawai shikenan. A an taba kiran Tijjaniya, an taba kiran yan faida, amma wallahi ba sunna aka taba ba, ba annabi aka taba ba, annabi ba taba shi ba. Ba annabi ba taba shi ba. Wallahi gemu wannan ya gagare ka Baba Impossible, sunnan gemu wanda duk an yi ittifaki gemu sunna ne ga wanda ya fito masa ya ajiye, kuma kai ne kake cewa kana son annabi, kana son annabi kana saba masa. Law kana hubbuka sadiqan la datahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da son da kake wa annabi gaskiya ne da ka bi sunnarsa, amma rashin bin sunnarsa ya nuna kai makaryaci ne, impossible, bacacce mai batarwa wanda ya sha dafin bid'a, ya sha dafin bid'a. Allah dafin bid'a, Allah sawwaka. Kafin mu je tafsirin mu, kun ga wannan littafi ɗaya ne cikin littafin da nake son karanta muku. Kun gan shi? Waye zai iya karanta shi? Fatawa ulama'i bilad ko balad haram. Ko ba gani ba ne? Akwai da bai gani ba? Bai ga aka rubuta fatawa ulama'i albalad alharam, fatawoyin malaman Makka da Madina, bayana Saudi Arabia dai haram. Ɗakin haram ina yake? To fatawan da kake ciki daga na Bin Baz sai na Usaimin sai na Allajin Addaima, duk manya-manyan malaman su akwai fatawansa a nan da yayi. Kun gan shi? Aka tara su wuri guda gashi. Bari dan karanto mu kaɗan daga ciki. Ga tambayan da aka yi wa Bin Baz, ma hukumu man yaqulu ya Muhammad, ya Ali, ya Jailani? Ba suna na jero ba? Wadda kawai ba kawo ba nan menene Tijjani. Ko ba gane ba ne? Me hukuncin wadda in musiba ta same da ce ya Muhammad bi ma'ana ya Rasulallah, ya Ali, kamar da yan shi'a suke cewa ya Ali ko ya Mahadi ko ya Husaini? Ba yan shi'a suna haka ba? Ba su ne a zare magana harbin suna ce ya Husaini ya Mahadi ba? A wannan musiba din wa ya kamata su kira? Sai ka jira ce ya Mahadi, da haka kuma da harbe shi, ya Husaini ko da aka da harbe shi, ya mutu da wani Allah a bakinsa. Ko gane ba ne? Ya Jailani, kusan ya Jailani Abdulkadir Jailani. To daidai ne ka ce ya Tijjani, ya Inyasi. Me hukuncin yin haka? Sai ya ce aljawab, amsa. Fa ajaba bi qawlihi, sai ya ba da amsa da magana sai yake cewa Idza kana yuridu du'a ha'ula'i wal istighasati wal isti'anati bihim fa huwa mushrikun shirkan akbar mukhrijan anil milla. Yace idan yana nufin yana roƙon su ne su fitar da shi, yana neman taimakon su, agajin su, su fitar da shi a halin da ke ciki, to wannan abin da yayi mushrikanci ne, kafurci ne, kuma ya fita daga addinin musulunci. Kala abin da bin ba zai faɗa kenan. To wai akan wannan ne ake ce wai har ake tuhuma na akan wannan fa. Allahu akbar. Yace fa alaihi an yatuba ila Allah. Wanda ya wannan din ya nemi taimakon manzo Allah ko wani din, ya zama wajibi ya tuba zuwa ga Allah azza wa jalla. Wa an yad'u Allah wahdahu, wajibin sa ne kira Allah shi kadai. Kama kala ta'ala, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Kaga wannan aya sau ne muka jawo ta a nan bila adadin. Ya jawo ayan da Allah ke cewa waye yake amsa kiran mai roƙo lokacin da ya shiga halin kaka na ka shiga cikin musiba, ya yaye masa musiba ɗin nan, ya sa ku kuma a ban ƙasa. Wa yake haka? A ilahun ma'alla, shin ashe akwai wani tare da Allah? Ya sake jawo ayan da Allah ke cewa wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsa, wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim gafilun. Allah ya ce wa ya kai shi bata? Ai ba wanda ya kai shi ga wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba. Aka ce min dunillahi ɗin nan har manzo Allah ya shiga, kowa ma ya shiga. Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, wanda har abada har zuwa tashin kiyama ba dai ya amsa maka ba, mun dai ba Allah ka kira ba. Kai wahum am du'ain gafilu, waɗanda kuke kiran masu rabkana ma ba san ma kuna yi ba. Kun ji ayar da ya kawo? To bari mu sake karanta wata kuje. Hukumu man zahir halihi al-istiqamati wa lahu halqatin yad'u fiha ar-rasula wa Abdul Qadiri. Me hukuncin mutumin da a zahiri gashi kamar mai addini ne, har ma yana karantarwa, lahu halqat, akwai halka ta ilimi, yana karantarwa a masallaci, amma in musiba ta same kan ce ya Rasulullah, ya Abdul Qadiri, me hukuncinsa? An gane wannan? Wanda ya ba da wannan amsa din shine ainihin wanda suka ba da amsa shine Lajnatud Da'ima. Ga amsa din ya ce aljawab ce ma zakarahu as-sa'ilu, abin da mai tambaya ɗin nan ya amsa, yuhdhinul qalba, abu ne mai bakanta rai, mai cin rai. Fa idza kana hadha ar-rajulu alladhi wasafahu bi annahu yuhafiz ala salati, ya ce kamar yadda mai tambaya ya sunfata cewa yana kiyaye ma sallah, wasiyam, yana kiyaye azumi, ba shine cewa mai addini ba. Wa anna zahira halihi istiqama, wanda a zahirin sa ka gani ko mutum ne mai kekke, sai ce qadar la'iba bihi shaytanu, hakika wannan shaytan yayi amfani da shi, yayi wasa da shi, waj'alahu, ya sanya shi, yakhruju min al-islam bi shirkin akbar, shaytan ya sa shi ya fita daga ya shiga shirka, shirka babba, ya zama kafiri, amma kuma gashi yana sallah, wa huwa la ya'lamu, ba tare da ya sani ba. Fa du'a'u ghairillahi, roƙon wani wadda ba Allah ba, shirkun akbar, shirka ne babba, mukhrijin anil milla, mai yin haka ya fita daga musulunci, sawa'un daidai ne da'a ar-rasula, ya kira manzon Allah ne, au da'a gairahu, ko wani ya kira, wannan ya zama kafiri. Abinda kwamitin malamai na Saudi Arabia gaba ɗayansu abin da suka amsa kenan shine gashi, wallahi suna nan duk manya manyan malamai, duk fatawansu duk iri ɗaya ce, ba bambanci. To ita ne ake ce wai wanda yayi wannan wai a hukunta shi, wai har ma a tara malamai. Ni abu sai ban mamaki, na ce wai masu ce a tara malaman nan dama maguzawa ne ko wani iri ne? To in ma maguzawa ne, ta gara maguzawan da can, dan maguzawan can da sun yarda cewa in musiba ta same ka koma ga Allah ba wani ba. Na ce ne ya kasa wannan gane wannan maguzancin. Saboda haka nan sai sa na ce muku wannan aƙida muna nan daram a kanta.
In wani yana ganin dai mana barazana mu janye ta, to yayi kuskure wallahi. Wallahi ba a halice shi ba. Wallahi ba a halice shi, kuma ya yaudari kansa. Mu wani aƙida ce, kuma mu aƙida ta yi mana komai ne a duniyar nan, akan ta za mu iya mutuwa, akan ta za mu iya rasa duk abin da muka mallaka. Kai kun san aƙida tana raba ɗa da ubansa, tana raba uwa da ɗanta, tana raba aboki da aboki, tana raba shugaba da talaka. Aƙida ta ku yi hatara. Kai yanzu taruwan mu na da kuka yi nan, me yasa kuka zo wannan masallaci kuka taru ne kan ne? Aƙida ce ko? Wadda ba mu aƙida da su za su zo nan ko kuɗi ka ba su? Akwai waɗanda in kuɗi ka ba su ba za su zo nan ba. Me yasa? Aƙida mu ba ɗaya ba. An gano ko ba gane ba ne? Allah ya taimake mu, je karatu malam, mu je karatu. Amin. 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 Bismillah. Muna cikin suratul Arafi, ba mu ƙarisa ta ba. Aya ta nawa muka kwana ne a ranan? Saura minti ɗaya kawai? A a a a a a a a saura minti ɗaya tak? Mana sagiru agogon kan nan ko daidai ne? To shikenan, to ku yi tambayoyi mu cika. Shikenan ba laifi. Bari mu fara da dama. A na takardan yana da muhimmanci, in bai da muhimmanci ka bari mu yi na baki. To shikenan. Bismillah. Bani yawa, bani. Bismillah. Alaikum assalam. Da Allah ku dan saurara kaɗan. Don Allah ya ƙarin bayani akan me? Game da neman taimako wani iri?
Yawwa, saboda ya ji wani yana a rediyo.
Ya ji wani a rediyo.
Yana cewa wani ko makwabcinka ma.
Ai ko makwabcinka ma in kace baka neman taimakonsa, eh, ba zai ji daɗi ba. To ai mai wannan magana saurara kawai, saurara, wannan jahili ne, wawa ne. Wannan mai maganan wawa ne. Yawa. Ka san abin da ya sa wawa ne? Bai san ma me muke magana kai ba. Bai san ma me muke magana kai ba. Bai sani ba. Wallahi bai sani ba. Da ya sani, da wannan tambayan babu ita. Cewa muka yi kwata-kwata ba a neman taimako? Cewa aka yi taimakon kashi biyu ne, akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Muka ce wanda ya halatta akwai sharuɗa. Ya zanto wanda aka nemi taimakonsa ko agajinsa ba macece ba ne, bai mutu ba, yana nan da rai. Bayan yana nan da rai, ga ka gashi. Bayan ga ka gashi kuma wanda zai iya wannan taimakon da ka nema. Ba shi kenan ba ne? In wannan sharuɗa sun cika, ya halatta ba ma annabi ba ma zo ka nemi taimakonsa. Har na ce zan iya ce malam Sagiru taimaken da naira 10 ko naira 100 ko abin nan, ko taimaken ɗora kayana a kayina, ko taimaken ni tura mun mota na, ko ba ni ba taimaken da abinci. Wannan muka ce ko wajen kafiri, ko wajen wanda ba musulmi ba, ko wajen wanda ba annabi ba, ya halatta, zai iya, ya cika sharuɗa. Amma in kuma baya nan fa, yanzu mutum yana Senegal ko yana Morocco, ina nan yanzu nemi taimakonsa, siffan waye wa mai amsa wannan taimakon? A ba siffan Allah ba ne. Babban shi ma da yan bidiya suka kawo yafi na wannan, cewa suka yi ai ran tashin kiyama ai manzon Allah za a je neman agajinsa, za a je wajen lokacin da wuri yayi wuri, ga rana ta zo tsakiyar kan mutane ana ta zufa, za a ce to ai ya da mu samu mu fita daga wannan yanayi, sai a je wajen Annabi Adam, ka roƙa mana ubangijinka Allah ya yi mana, sai ce ba zai iya ba. Wajen Nuhu ba zai iya ba, Annabi Ibrahim ba zai iya ba, Annabi Musa ba zai iya ba, Isa ba zai iya ba. Sai an zo wajen manzo Allah ce ana laha ana laha, dama ana wani, sai ce to yanzu ba gashi manzo Allah ya taimaka ba, kuma ka ce baka son taimakon sa. Kaga jahili shi ma bai san ma inda aka sa gaba ba wannan. Shin a lokacin da ake neman taimakon ma, in ce ga ka ga manzon Allah ne a lahiran, ga ka ga manzon Allah, kuma a lokacin ma ba shi ka roƙa ba, kace roƙa mana Allah, kuma ya je roƙi Allah har yayi sujjada.
Wannan shi ne akan da muke magana? Wata shubha da suka kawo inda lokacin da Annabi Ibrahim aka jefa shi a wuta, mala'ika Jibril ya zo ya ce masa, kana son in taimaka maka? Sai ce ba ni son taimakon ni sai dai Allah, amma ilaika fala. Sai suka ce to ai da bai halatta wani ya taimaka ma wani ba, ai da bai halatta kenan mala'ika ya ce zai taimaka ma Annabi Ibrahim ba, cewa ya halatta. Kaga wannan ma wawa gabo mai wannan magana bai san ma abin da aka sa gaba ba. Shin lokacin da annabi shi mala'ika Jibril ya zo da wajen annabi ba gashi gashi ba ne? Kuma zai iya din ko ba zai iya ba? Wa ya ɗauki ƙasar Sodom na mutanen Annabi Lutu sai da ya kai ta sama ya bugo ta, ba zai iya ba ne? Zai iya. Kuma gashi ga Annabi Ibrahim din gashi, amma duk da Annabi Ibrahim ya ce baya so, a wannan ma ya halatta karɓi taimakon, ya halatta, dan abu ne mai yiwa, malaka Jibril zai iya yi kuma gashi gashi, kaga wannan ya halatta. Amma Annabi Ibrahim saboda taimako da tauhidin sai ya ce baya so, ko ba haka ba ne? Yasa na ce maka yawanci waɗanda suke shiga gidan rediyo wala ko jahilai ne ko kuma dabbobi ne da ƙeƙai, gaba ɗaya doron ma abin da ake tattauna ba shi suke magana kai ba, kuma da wannan suke rikita jahilai. Sai za a yi da yamma na yi wata magana, na ce duk wani jahilin da ya zage ni akan wannan abun wallahi na yafe masa. Ka san dalili? Ka san dalili? Ba laifinsa ba ne. Su waɗanda ake ganin su malaman ne ma ba su san ma matsalar ba. Sai wani ya shiga kafafen rawar tsarabai ya ce Idrisu ka ce ba ka son taimakon manzo Allah ko? To dan ubanka mu muna so. Dan ce to na yafe maka, ba laifinka ba ne, wallahi na yafe maka. Ko an je gurin Allah bana neman Allah ya kama ka da laifi, wallahi na yafe maka don ba laifinka ba ne. Shi wanda ya dora ka akai shine daƙiƙi, bai san ma maganan da ake yi ba, amma ya shiga rigar malanta da rawani yana zara idanu yana batar da mutane, ko ba ka ba ne? A wala duk jahilai da suna zagin nan ba su fahimta ba ne, da ya fahimta ba dai zagin ba. A Kano an gaya mun jiya ne ma ya faru, wani Alhaji ne, ina ji mai kuɗi ne ma. Akwai waɗanda suka zo nan Bauchi cikin malamai ɗin nan, bayan sun koma da ya je sai ya fushi da su, wai dan me za su zo Bauchi su ƙarfafa mai zagin manzon Allah gwiwa. Ina jin haka akwai abin da ya saya musu ma irin na sauti na menene sai ya ƙwace. To shikenan shi ɗaya daga cikin malamin sai ya ce masa, me ka ce me na zagin manzon Allah? Ya ce shin ka ma saurare shi ka ji abin da ya faɗa? Ya ce shi ga abin da aka gaya masa cewa wani mutum ya zagi manzon Allah. Sai ya ce to dama yana da shi a wayansa, sai ya saka masa. Da ya ji sai ce me zagin manzon Allah? Sai ce babu zagin manzon Allah a ciki. Ya ce a kuma ka ce ya zagi manzon Allah, ina ne zagin a ciki? Ƙarshe yana cewa don Allah ya yafe mu, a yafe mu, a yafe mu, a yafe mu, shi bai sani ba. To kaga wannan ɗora shi aka yi, ko ba ɗora shi aka yi ba? Kuma ya bar ka'ida babba da Allah ya faɗa cikin Qur'ani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce in aka zo muku da labari kafin ku yi hukunci ku yi bincike, saboda kar ku je ku faɗa ma abin da ba ku sani ba ku zo kuna nadama. To abin da ya faru da shi kenan, ɗora shi aka yi bai sani ba. Wannan shine matsalan, bai sani ba, ɗora shi aka yi wallahi. Saboda haka sai sa waɗanda suka zazzage ni wallahi duk na yafe muku, musamman awwamu gama garin mutane. Amma in malami ne sai mun je can, ko kuma shi da kansa ya ce a malam da ban fahimce ka ba, amma na fahimce ka kamun afuwa ba ni ya ce mata Allah ya yafe maka, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Amma in dai jahili ne ko baka nema ba na yafe maka, wallahi na yafe maka ko baka nema ba, Allah ko baka nema ba na yafe maka, yawa ko baka nema ba, yawa. Malam je ka karanta mana tambayoyi. Ka alƙamanta ci gaba.
Wannan kuma
Dala ku dan saurara ku ji.
wai akwai wani amfani ne kamar mutum ya ɗauki wani hoton babban malami ya sa a motarsa ko a gidansa, yana da wani magani da yake.
Ah, kun gani ko? Kun ga matsalar da muke faɗa ko? Kaga ya tabbata ko? Cewa yake mai tambayan daidai ne, akwai wani amfani ne mutum ya ɗauki hoton wani babban malami kamar Ibrahim Inyas ya sa a motarsa ko a gidansa ko a rigansa da niyan cewan zai tsare masa wani abu. To, yanzu Allah mu tambaye ku, su waye suke sa hoton malaminsu a jikin mota? ‘Yan dariƙa ne ko?
Suna sakawa saboda menene? A'a, akwai wani yaro ana ce masa Aliyu, dan garinmu ne. An ba shi motan wani a nan garin, yana tukawa suna kai shanu Abuja. Motan ina jin kanta ne ko irin menene ɗin nan, fakas ɗin nan. Hoton da yake jikinta Inyas ne a gaba da baya. Sun taho baro, ina jin kofan shanu ne nan da su taho hawan fan shanu ɗin nan da aka zo Bauchi. Motan sai ta yi kamar da ta yi hatsari, sai Allah ya tsaye da ita. Buɗan bakin wanda ke cike ce Inyas ne tsaye ya tare mu. Ba dan da Inyas ba, ba dan da Inyas ba da mun mutu. Hotonsa kawai, billahi lazi ya hotonsa ne kawai. Sai za ko hoto kaga sun sa na Inyas, wala aqidan su zai kare su daga hatsari. To wanda yake da wannan aqidar, in kace ba neman taimakon manzo Allah, ya za ku kare lafiya da shi? Hoton wani ne ma fa ya ɗauka yana ganin cewa zai iya kare shi, ko idan ka gan shi a gida suna yadda ayin cewa gidan gobara ba za ta ci ba. In a shago ne kaga hoton Ibrahim Inyas, sai za ka je Kano ka gani kasuwan Kurmi, da wuya ka samu hoton da babu shagon da babu hoton Ibrahim Inyas. Wallahi aqidar su yana kare su. Kuma wannan kafurci ne, wallahi kafurci ne. Amma an kiya ga mutane, wasu jahilai da mu sani ba. Ko hoton manzo Allah ka ajiye a gidanka, in ma akwai hoton da niyan ya kare ka, ka zama kafiri. Daga ranan ka ridda, kai ba musulmi ba ne. In ka yi sallah a banza, in ka yi azumi a banza, in ka yi haji a banza, in ka yi zakka a banza, in ka sada zumunci a banza, wala sarfan wala adala, duk abin da kai Allah ba zai karɓa ba. Dole a ga mutane gaskiya, su san me musulunci me kafurci. Saboda hakan nan sa hoton kowaye da niyan wai in wata musiba ta zai kare ka, kafurci ne ma, kafurci ne. Yawa, kafurci ne. Ba mai kare wani sai Allah, ba mai kare wani sai Allah. La haula wala quwwata illa billah. Babu tsumi, babu dabara. Kuma kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ba mu musulmai mu'minai, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara ya so. Kuma duk mumini ga Allah yake dogara, to mu mun dogara gare shi. Wannan ita ce aqidar mu, kuma ba wanda ya sa yana mu yada ta. Ba wanda ya isa, ba dan dariƙan da ya sa yana mu yada aqidar mu. Kai ma mai aqidan kafurci kake yada ta, bale mu da muke yada aqidan musulunci, aqidan manzon Allah da ya kare rayuwarsa akan ta. Shekara 13 da ya a Makka bayan zuwa musulunci, wala duk aqida ake magana, duk aqida, duk zagin da aka masa da koran da aka yi masa akan waliyai ne, kan gumaka ne, ko ba su ba ne? Kuma shine yanzu mu da hana mu yada aqidar mu. A mun kan lada mai ta yada ta. Ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, ba wanda za mu nemi taimakonsa sai Allah. Mun samu Allah, mun rasa Allah. Shikenan, shikenan. In mun zo faɗuwa ba za mu kira shehu ba, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan ita ce. Ba wani shehin da za mu kira, wallahi babu. An fahimci wannan? Ƙara gaba. Ba wata tambaya? To kaji lokaci ya cika. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
شيء يسرني في اغترابي، أي عيد وأنت عني بعيد، لك أشتاق يا أبي كل حين، لكن الشوق يوم عيدي يزيد. يعتريني الأسى ويجتاح نفسي، كلما عاد بالمسرات عيد، كلما عاد يبهج النفس عيد. قلت يا ليت دونه لا تعود.